Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. So yau dai ga mu a shagon Siraja na Isa Enterprise, inda za mu tattauna da ciyaman akan harkar agoguna. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka da ma cikakken sunan shago.
Dai sunana Siraja Abdulsalam, sunan kamfanina kuma Siraja na Isa Enterprises.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da wani irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan.
So to, tarihi kamar yadda kika faɗa a taƙaice, dai an haife ni a nan cikin garin Kano, a cikin gari wata unguwa da ake cewa Kwalli. Sannan na taso kuma a Zoo Road, inda na yi makarantar firamare da sakandare. Daga nan kuma sai aka tsunduma cikin harkokin kasuwanci. Kuma kamar yadda kuke faɗa shi, gwagwarmayar da aka sha, mun fara wannan harkokin kasuwanci na gaskiya tun daga ƙasa. Me ƙasa? Tun da mun shigo farko a kasuwa aiken mu ake yi, daga aike kuma muka koma muna ana siyan kaya, muna ɗaurewa, muna kai wa mutane tasha in sun siya, muna yi wa mutane aiki. To haka haka dai muna yin wannan dai har dai Allah ya kawo matsayi dai muka ɗan samu ɗan wani abun, muka ɗan samu ɗan tebur muka zauna muna yi, kuma har dai Allah ya kawo mu zuwa yanzu matakin da muke ciki, insha Allah.
Ranka ya daɗe, ga shi dai na ga ana gudanar da kasuwancin nau'in agoguna kala-kala a wannan shago mai albarka. Za mu so mu ji daga ina kuke samar da waɗannan agoguna?
Eh, so wannan agoguna dai gaskiya kamar yadda kika tambaya, asalin su da muna kawo su ne daga Lagos. So daga Lagos kuma daga baya kuma da tafiya ta tafiya sai muka koma muna kawowa daga China. So yanzu dai a taƙaice gaskiya daga China muke kawo duk wani kaya da ke gani a nan shagon, daga China muke kawo shi insha Allah.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba da nasarori aka samu tun fara wannan sana'a?
A to ai alhamdulillah, ita sana'a dama ai in dai ka riƙe ta da daraja da mutunci, to dole za ka samu ci gaba na rayuwa. Don mun gode Allah gaskiya, lokacin da muka shiga sana'ar nan kusan za mu ce ba mu da komai na rayuwa gaskiya, amma duk wani abu mataki da muka samu na ci gaba na arziki gaskiya a nan muka same shi. Tunda kan abin da ya shafi muhalli da ainihin shi kansa wurin zaman da kuka gan shi yanzu a cikin nan da nake ciki, da kuma iyali da kuma abubuwa dai da yawa dai na rayuwa. Duk abin da muka samu gaskiya a wannan sana'ar muka samu, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah.
Ta fannin matasa, wane ƙoƙari wannan shago yake na ganin ya tallafa wa matasa a ƙarƙashin shi?
Eh to, wannan shago gaskiya ya ina ƙoƙari wajen ɗaukan matasa waɗanda za su zo su taya mu ayyuka. Don gaskiya a yanzu wannan shagon da kike ganin sa, aƙalla ya haifar da mutum aƙalla zai kai mutum tara ko 10 wanda kullum sun ɗamfara da wannan shagon. Suna nan, wasu ma daga nan ɗin ma an fitar da su sun yi reshe sun koma nasu daban, amma dai har yanzu duk abin da za su yi kuma sai sun zo nan suna yi. Saboda haka a taƙaice dai akwai matasa aƙalla za su kai daga 10 zuwa 15 wanda wannan shagon ya ɗau nauyinsu suke ƙarƙashin wannan shagon insha Allah.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ku a wannan kasuwanci?
To harkar ƙalubalen da ya fi damun mu gaskiya a wannan harkar kasuwanci bai wuce abin da ya shafi canji ba. Canji, tunda kamar yadda na gaya miki da farko, wannan kaya muna kawo shi ne daga China. So idan ka zo ka yi canji, ka je ka siyo kaya, in ka zo ka kawo kayan, to idan ka sayar, abin da zai faru kuma wataƙila sai wannan duk abin da ka samu saboda yanayin canji, to sai ya koma cikin wannan abin da waccan ribar da ka samu sai ya koma, saboda canji bai tsaya wuri ɗaya ba. Kamar 'yan shekarun baya da suka wuce, muna yin shekara 2, shekara 3, canji a yanda yake haka yake. Kin ga in kika yi tafiya kika siyo kaya, in kika kawo, so ko nawa kika samu, to wannan ribar an san an same ta. Amma ban da yanzu gaskiya, Saboda yanzu canji daga safe zuwa rana zuwa mu tashi da kasuwa yana iya canzawa sau uku, sau huɗu. Saboda haka babu tsayayyen farashi. So gaskiya a yanzu a wannan harkar kasuwancin, babban ƙalubalen mu wannan harkar canjin da yake tsaya wuri ɗaya, gaskiya shine ƙalubalen mu gaskiya.
Ina mafita?
So mafita dai tana wurin, na farko dai za mu yi addu'a, ko kuma in ce muna ta yin addu'a. Sannan kuma gwamnati ya kamata ita za ta duba ta gani, babban mafita a wurin gwamnati take. Saboda canjin nan komai a hannun gwamnati yake. Yanzu yau idan gwamnati ta ce ga yadda za a ba da kuɗi, ga yadda za a yi canji, dole kowa da ke gani gaba ɗayan mu nan a ƙarƙashin gwamnati, abin da ta ce a yi dole za a yi. Yanzu idan muka koma baya can, kamar zamanin mulkin Abacha misali, so tun da aka zo aka ba da farashi aka ce kaza za a sai da dala, to ina tsammanin har Abacha ya gama mulkinsa wannan dala a haka take. In ma za ta canja sai dai ₦2, ₦3. Amma banda yanzu wanda za ki ji yanzu yanzu nan an ƙara ₦100, an ƙara ₦50, haka haka fa ake yi fa. Wani lokaci ma sai a tafi 200, 300. To wannan ita ce kawai mafita, gwamnati ta dubi al'ummata, ta zo da tsarin da za a tausasa mutane, a yi wa abin nan iyaka, ya zama cewa in an tsaye da shi a wuri to ya tsaya a haka kenan. Wannan shine kawai mafita a hangen mu insha Allah.
Ranka ya daɗe, a wannan shago mai albarka na ga nau'in agoguna daban-daban. Masu kallo za su so su ji irin nau'in agogunan da kuke gabatarwa a wannan shago naku, duba da cewa ba za su lissafi gaba ɗaya ba, amma a taƙaice za mu so mu ji irin nau'in agogunan da kuke da su.
To nau'i kamar sunan su ko me ke ne? Eh, to agogunan dai ga su nan kamar yadda kika faɗa nan, kowanne da sunansa. In kamar wannan mai sarƙa ne, na maza ne, shi abin da muke ce masa big chain, shi ne sunansa. Wannan kuma na mata ne, shi kuma muna ce masa two chain. Haka ga irin waɗannan da wannan muna ce masa mai jaruwa. Sannan kuma akwai manya kamar abin da ya shafi irin waɗannan, to su akwai alfijir, akwai asala. To su ne kusan a taƙaice dai nau'in kayayyakin da muke saiwa. Ga kuma irin su Casio can, akwai ƙarami, akwai babba, duk kowanne akwai shi. Akwai kuma torch kamar irin wanda take ga wannan yana da ɗiba, shi kuma taɓa shi ake yi yake kawowa, shi muke kira da torch. To duk dai ga su nan dai nau'ikan, da kuma wasu ga su nan irin su police da sauransu, duk akwai su.
Ranka ya daɗe, wani albishir kake da shi wa kwastomominku na gida da wajen Najeriya dangane da nau'in agogunan?
A so albishir ɗin da muke da shi shine cewa albishir na farko gaskiya duk wanda ya zo sai kayan mu, kayan mu mai kyau ne, ba za mu ba shi kaya mara kyau ba. Domin duk wanda za mu sayarwa da kayan, insha Allah sai in ma in ya zo za mu ba shi dama ya caji, in ya ga wata illa zai cire shi, za mu canja masa. Kamar yadda kika wannan misali yanayi haka, idan baka zo ba kana nesa, za mu tura maka kaya kamar waybill haka, to sai mun caje maka saboda harka ce ta amana. Bai kamata dan baka zo ba kawai mu haɗa kaya mu ce kawai za mu je mu tura ma ba. Kai ma in ka je ka samu matsala, gobe mu muka samu. Dan za mu so a ce in kayan suka zo wajen ka, ka same su normal, ba su da matsala, nan da nan kai ma ka sayar ka dawo ka siya. To wannan shine albishir ɗin mu insha Allah. Duk wanda ya sai kayan mu zai sami kayan mu mai kyau kuma da sauƙi insha Allah.
Sannan a ko ina kake za a tura maka da kaya duk inda kake?
Eh, ko a ina kake. Yanzu kin ga ga kaya nan da lokacin da zaki shigo ga yana a ƙofa nan, za mu kai shi Mubi, za mu kai shi kayan, kuma mai kayan bai zo ba. Sannan jiya da jiya kika zo, akwai wasu kaya da muka ɗaure su kuma kamar za mu kai su. Sannan akwai wanda muka ɗaure shi kuma satin da ya wuce, shi kuma za mu kai shi Chadi, daga Chadi kuma za su kai shi har wannan Algeria. To duk muna da kwastomomi daga nan suna zuwa, kuma muna aika musu kaya in ba su zo ba, kuma ba mu taɓa samun matsala da su ba saboda ƙoƙarin da muke na kiyaye amana tsakaninmu da kwastomominmu.
Sannan ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, kowane iri kake so za ka samu?
Eh, insha Allah. In Allah ko guda ɗaya kake so, in ka zo za mu sayar maka. Eh, in kana so da yawa za mu sayar maka, in kuma guda ɗaya kake so, in ka zo insha Allah za mu sayar maka insha Allah.
To Alhaji, wani fatan alkhairi da kake da shi wa matasa masu tasowa da ma abokan kasuwanci da yaran da kake shugabanta, fatan alkhairi da kuma kira.
So fata dai na farko dai da nake yi shine ina fatan duk ga yaran da suke karkashina Allah ya ɗaukaka su fiye da nima. Don shi duk lokacin da ka raini mutum, to in dai ka ɗauko shi dama, to ka ɗauko shi ne don ya ci gaba, ba wai don ya ci baya ko ya zauna a inda yake ba. So idan ya zo ya yi arziki, ko da ya fi ka, kai ba za ka damu ba, domin ko me ya zama kai kai ne silarsa. Shi ma kuma in dai ya duba baya, to dole zai ga girman ka ya kimanta ka, Ko ma zuri'a ka gani su ma zai kimanta su. Saboda haka kuma su sauran mutane da matasa muna yi musu jan hankalin cewa su rungumi sana'a. Ita sana'a gaskiya ba ƙaramar abu bace. Duk abin da kika kike hange na ci gaba na rayuwa, in ka riƙe sana'a, in baka raina ta ba, ka riƙe ta da mutunci, to za ka zama duk abin da kake kallo wasu sun zama, kai ma za ka zama. Saboda haka sana'a matasa su riƙe ta gaskiya da mutunci, za ta kai su ga duk inda ba su tsammanin za su je ba, insha Allah sana'a za ta kai su.
A ƙarshe, ga wanda ya kalli program ɗin nan yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku?
So zai same mu, akwai lambobin waya da muke da shi wanda yake zai same mu, sannan kuma akwai zai iya samun mu a ta ɓangaren WhatsApp, zai kuma in ma ta ɓangaren Gmail ne, duk gaba ɗaya muna da shi, zai iya samun mu insha Allah. To shi in ta ɓangaren Gmail ne, zai same mu a sirajanaisa@gmail.com, zai same mu ta nan. In kuma ta ɓangaren WhatsApp ne, zai same mu kan namba 08038509982. To wannan za ka iya samun mu ta WhatsApp, sannan kuma za ka iya samun mu ta kira insha Allah a wannan namba.
Mun gode.
A kasuwar Sabon Gari, layin location ɗinku?
Eh, nan kasuwar Sabon Gari ne, C shine ainihin address ɗin nan wajen, C115, C115 kenan. To shi ne insha Allah.
Ba ku da wani branch sai nan ko?
Eh, akwai branch gaskiya wajen guda biyu ma da muke da su, ko kuma in ce uku yanzu duk akwai su. Akwai, muna da CR7, nan branch ɗinmu ne, sannan muna da kuma C1, shi ma duk branch ɗinmu ne.
Mun gode.
To masha Allah.
To a lissafa mu wannan. A lissafa mu gani.
To ba muka calculator ne da kake.
To wannan ma fa ina so a samu hadda wannan ma fa.
Hadda wannan?
Eh, hadda wannan da a samu da Allah.
Ciyaman, ga wani ma.
To wannan kai ga masa kuɗin. To wannan.
Da Allah an sallame shi, ni za a sallama fa. Yawwa, a sallame shi. Yawwa, to shikenan. Nawa kenan?
Kai kuɗinka naira 330,000.
Yawwa, to. To bismillah. Na tura ma sauran. Ba na account number, sai in tura ma sauran.
Zero zero.
Yawwa. Zan tura ma.
Yawa, nawa ne na?
Wancan na cikin buhun duk nasa ne? Kai naka 280 naka.
To ga shi ne biya ba. Zan cika 80,000.
To kamar to shi kenan. Ba shi account.
Yawwa, to wannan na fararen kwalan shi ko na Alfijir ko?
Wannan shi alfijir kenan. Yawa, naira 27,000.
Yawwa, ko wani ɗaya?
Eh, dubu
Ina jin abun guda 50 haka. Guda 50. Eh, yawwa, eh, irin shi. Irin wannan ƙwarai kuwa. Ba akwai mai silban shi?
Eh, sai dai mai silba gold.
A silba gold.
Ko kuna silba shi.
Ok, to shikenan, a haɗa mu. Za a har haɗa mu guda 50 haka. Sai a samu. Yawwa, yawwa, ga Casio ma, ka gane? A Alhaji, wannan kuma a samu kamar guda 80 haka. Eh, guda 80. Eh. Yawwa, ga yawwa, wannan ma a samu guda biyar. Guda biyar wannan.
Wannan kayan wani ne, amma dai ɗauki lambar.
To ba To ba matsala.
In ka ɗauki lambar za a sa maka.
To na gode. Bari in je in dawo.
To ba damuwa.